Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ci ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, kamar dai da kuka sani, shirin Ranar Wanka yakan tafi da lokaci. Idan mai kallo saurare na biye da mu, ya ga 'yan kwanakin nan mun ɗauko al'amura waɗanda suka shafi curuwutan nan ta COVID-19, inda muka diba yadda take shahuwar al'amura waɗanda sun shahi arewacin Najeriya. Mun diba yadda take shahuwar tattalin arzikin arewacin Najeriya da dai sauran wasu abubuwa. Abubuwan da ke tahiya yanzu shine batun yara ɗalibai da za su koma makaranta domin yin jarabawa ta ƙarshen ta ƙare makarantar sakandare, wanda aka ce ma WAEC. Yau za mu diba ne akan ƙalubalen buɗe makarantu da kuma rubutun jarabawa ƙarshen sakandare a arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da wani babban bako kuma wanda ke iya ko kuma zai iya sharhi akan wannan matsala. Yau muna tare da bakuncin kwamishinan ilimi na jihar Sokoto, wanda kuma cikin haka ma shi ke kula da ma'aikatar gidaje da filaye. Yau muna tare da Honorable Muhammad Bello Abubakar Gwiwa. Honorable Commissioner, muna maka barka da zuwa cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi.
Barka ka dai, Honorable Altine.
To, masha Allah. Kamar yadda nace dai, yau za mu tattauna ne akan ƙalubalen buɗe makarantun nan gaba da firamare da zummar rubuta jaraba ta SSCE ko kuma WAEC. Honorable, idan ka lura ko kuma tun da ku a cikin wannan sha'ani na ilimi, za a ce an wannan matsala da ta zo ta COVID-19 ta sa abubuwa da yawa sun shigo ko kuma matsaloli da yawa, ciki ma har da rufe makarantun ne da aka yi yanzu kusan shekara, kusan za a ce wata 4. Kafin mu shiga cikin shirin, ya ake ganin wannan matsala ta rufe makarantun ne kusan a ce wata 4 ya shahi irin shiraruwan ku na ƙoƙarin ciyar da jiha ku gaba ta gehen ilimi?
Ta, a'udhu billahi ismil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Honorable, ka yi tambaya kuma kamar yadda ka ambata cikin jawabinka.
Na'am.
Ai matsalolin da curutar nan ta COVID-19 ta kawo a duniya ba ta tsaya a fagen ilimi kaɗai ba. Ta shafi kowane fage na rayuwa kuma a duniya baki ɗaya. Allah ya gwada mana baya gare ta lafiya.
Amin.
Sha'anin rufe makarantun ne, in baka manta ba, watan March, watan 3, lokacin nan gwamnonin arewacin yamma, North West, arewa maso yamma, su suka fara zaunawa a Kaduna, suka yi mitin, suka kuma yanke hukuncin cewa lalle ya zama wajibi su rufe makarantun nan su.
Kusan. A rufe
Wannan ya sanya daga baya sauran jihohi su ma kamar na South West musamman su kuma suka biyo, kamin sauran jihohi su biyo, kamin ita ma gwamnatin tarayya ta ga lalle ita ma dole ne dai sai an rufe makarantun nan.
Wato wannan mataki ma kenan a gwamnonin abin ga arewa maso yamma su suka fara.
Ai su suka fara. Su suka fara zaunawa a Kaduna suka yanke wannan hukuncin. Ina tunawa ma akwai wani gwamna ɗaya ba da ba cikin North West yake ba, amma dai he was in attendance, ya je shi ma. Da shi aka yi daga baya saura. Wato dole ne, saboda ita wannan curutar tana da haɗarin gaske.
Kuma dole na a ɗauki duk matakan da za a ɗauka domin tabbatar da an kare ba yara ɗaya ba da dukkan sauran al'umma daga kamuwa daga wannan cuta. Kuma cuta ce wadda ke ka iya samun ka ta hanyar Mu'amala, exactly.
mu'amala.
Kuma mafi yawa su yara carriers ne. Suna iya baza ma al'umma, amma su suna iya su ba
Eh, tun da su suna da ƙarfi.
suna da Yawa, exactly. To shine da aka cewa da kawai da kamata a yi shine a rufe makarantun. To an rufe makarantun ne. Ciwon nan na COVID-19 maimakon ya rage kullum kullum sai karuwa shi ke yi. Kuma karuwa yake yi ba a Sokoto ba, ba a Arewa ba, ba a Najeriya kaɗai ba, duk duniya.
Kusan duk duniya.
Ko ina kusan karuwa yake ta yi.
Haka yake, haka.
So kaga magana a buɗe makarantun ne bai taso ba. Allah ya taimaki nan wannan ɓangare na arewa na jihar Sokoto, kusan yanzu da wata guda mu nan ba mu da case ko guda, alhamdulillah.
Masha
Amma dai in kan lura abubuwan da karuwa wasu jihohi, musamman na arewa inda na kudu, sai kaga cewa abin kullum karuwa shi ke yi.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Daga baya an yi ta cece kuce da jihohi. In fa ibin tsakanin ma wani lokaci sai ga ƙaramin minista na ilimi na Najeriya ya ce kaza, wani lokaci sai ga babban minista.
Don akwai sadda aka ce za a buɗe, wani ya ce ko ba za a buɗe ba.
To ala kulli halin dai ni na goyi bayan maganar da babban minista na sha'anin ilimi Malam Adamu Adamu ya yi wata rana cewa bayan an ƙare executive council meeting cewa lalle ya fi muna mu rufe makarantun ne domin kare lafiyar yaranmu, ko da ku za mu yi hasarar shekarar karatu guda ka cukam.
Gaskiya ne.
Domin lafiyar yara shi a a'ala.
Ƙwarai da gaske.
In ba lafiya ba batun karatu.
Ƙwarai da gaske.
Wata daga baya bayan an ta samu tattaunawa da dama tsakanin duka masu ruwa da hannu da ruwa ga sha'anin ilimi na Najeriya da kwamishinonin ilimi duka na jihohin tarayyar Najeriya. To sai aka yanke hukuncin cewa to ya kamata a buɗe makarantun ne domin a ba yara 'yan JSS 3 dama su rubuta jarabawa ta BECE, a ba 'yan SS3 dama domin su rubuta SSCE, WAEC, NECO, NABTEB, NBAIS da sauransu. To wannan aka tsara cewa 4 ga watan nan da ya wuce ya kamata duka yara su koma don su yi wannan jarabawa. To kaga in kan lura ba an koma ba ne domin a ci gaba da karatu wanda an ka saba. A'a, an koma ne dai saboda musamman yaran nan waɗanda aka ce ma exit student su rubuta, samu damar da sun ka rubuta jarabawa.
za su fita makaranta.
Su kuma sauran examination bodies ɗin nan su kuma suka tsara timetable na jarabawa su. Ina tsammanin tun daga 17 ga wannan wata da WAEC za ta fara har kusan 26 ga Nuwamba.
Watan 11.
Duka jarabawa ake ta rubutawa, in an ƙare wannan a shiga wannan, in an ƙare wannan a shiga wannan.
shiga wannan. Na'am na'am.
So kaga ba asali ba ma karatun nan an koma yi ba.
Gaskiya ne.
An koma ne inda dama a yi bita. Wasu ba za su samu lokacin bita.
Eh, gaskiya.
Kamar a jihar Sokoto mu mun koma 4 ga wata. Bata na san a wasu jihohi
Wasu sai an ce sai 10.
Wasu sun ce sai 7, wasu sun ce sai 10, wasu sun ce ma sai 10. Na san Kaduna, I think sun ce sai 7, Kano sun ce sai 10.
Sai 10 su Kaduna.
To da dai sauransu. To kaga wannan ko babu komi zai zama wani gwaji a gani shin yana akwai yiwuwar ko bayan jarabawan nan yara su koma makaranta ga baki ɗaya, don yanzu 'yan aji uku kawai na JSS ne da 'yan aji uku na SSS. Wannan ya shi ya ba mu dama ta mu cika mu yi satisfying na duka COVID-19 protocols da ake son da an shimfiɗa kamin a koma makaranta.
Wato ku cika ƙa'idojin da aka
Ƙa'ida irin na wanke hannu kamin a shiga makaranta, wanke hannu kamin a shiga cikin aji, wanke hannu kamin a shiga cikin ɗakunan kwana da sauransu. Sa amfani da sanitizers domin a Wanke hannaye, sanya face mask ga yara da ɗalibai da malamai da ma parent in sun zo makaranta ko don wace irin buƙata.
In za su zo su ga ɗiyansu.
So wannan ya ba mu dama mu samar da air space da ake buƙata na 2 meter ko even more, saboda azuzuwan da muke da su sun yi yawa ga yaren ɗaya da za su dawo makaranta.
Gaskiya, tunda Aji.
Makarantun nan wanda na je, na zagaya shekaran jiya da wasu daga cikin makarantun nan mu. Makarantar da adda yaro 3,000 misali, yan aji uku da yan aji uku na JSS da aji uku na SS, duka in ka tara su kila ba su kai 300 ba. So kaga sai kaga cikin aji ana iya sa yaro 15.
Gaskiya ne. Haka ne.
So wannan kaga mun samu dama da duka ka'idodin da an kashin hida cewa sai an cika su yara su koma, kusan duka insha Allah mun cika su.
Wai na ga kamar yadda ka ce lokacin kafin yanzu akwai takaddama, ka ce na ce, tun ma dai ba tsakanin kudu da arewa ba da sauransu. Wasu ce a buɗe.
Har tsakanin ma ƙaramin minista da babban minista.
Yeah, wasu ce a buɗe, wasu ce ka a buɗe da sauransu. A kai shin na san ba kwamishinoni na jiha za su yanke wannan hukunci ba. Amma me yake ganin yasa a tun da dai abin gabar ka ce kai ma ba ganin an ka ya ƙasa ba sama ya yi. Me hanzarin ƙoƙarin a rubuta wannan jaraba a wannan lokaci?
Ai Malam Altin Kajiji.
Na'am.
Ni ina cikin masu ra'ayin mu kalli matsalar curutan nan da idon basira.
Na'am.
Wato kada mu ɗauka wai curutan nan za ta hana muna mu yi komi, sai a dawo a zauna a yi ridid ba za a yi komi ba, Alhaji Altine. A'a, yau wata nawa ana fama da wannan cuta a duniya?
Kusan 4 zuwa 5.
To sai komi ya gurgunce A zo a yi zaune ba a komai.
Ko ma shidda ma.
Ai baya banda COVID-19, ai muna da sauran cututtuka waɗanda su ma ɗauka su ake yi. Suna nan kuma su hana a yi komi ba.
Haka ne.
So ni na ra'ayi shi ne wannan mataki da an ka ɗauka daidai yake. Dole na yanzu mu fara kwaikwayon yadda za mu rayu da wannan cutar ta COVID, yadda ba za ta hana muna mu ci gaba da al'amuran mu ba. Wannan shi an maganar gaskiya.
To kamar da an ka ce akwai sharuɗa da aka sa, kuma kamar kahin in wannan tambaya ka ce kuna ƙoƙarin ko kuma kun yi ƙoƙarin cimma ko kuma bin ƙa'idojin da aka sa. Za mu so mu san a taƙaice.
Eh, ina maganan nan jihar Sokoto ne.
Nan jihar Sokoto.
Eh, kaga mu a nan Sokoto, mai girma gwamna ya tarbi, ya yi shirin tarbon abin tun kamin ya zo. Wata rana a ɗaya daga cikin tarurrukanmu na majalisar zartarwa ta jiha, gwamna ya ce mu ba za mu zauna mu jira har gwamnatin tarayya ta ce za a buɗe makaranta rana kaza ba. A'a, bari mu tarbi abin. Sai ya shirya kwamiti. Aka yi ƙoƙari aka sanya duka ma'aikatan nan da suke da
alaƙa.
Wata alaƙa da sha'anin maganin cutar COVID-19. Misali, ma'aikatar ruwa, Ministry of Water Resources, ma'aikatar muhalli, Ministry of Environment, ma'aikatar lahiya, Ministry of Health, ma'aikatar ilimi, ma'aikatar Science and Technology, Ministry of Justice, Shari'a, da duka sauran ma'aikatan nan da aka gani.
Shari'a kenan.
Waɗannan ma'aikatan nan duka kuma suka jawo duka ma'aikatun da a ƙarƙashin su. Irin yanzu Ministry of Water Resources, Ruwasa come, Water Board come,
ku zo.
Ministry of Environment ce, SEPA, Sokoto Environmental Protection Program Agency, come. Ministry of Education ya ce okay, Universal Basic Education Board ku zo, Arabic and Islamic Education Board ku zo, Teacher Service Board ku zo, and so on and so forth. Female Education Board ku zo, Ministry of Science and Technology, duka. Sai aka taru aka yi kwamiti guda, babban kwamiti. Duka ma'aikatan nan da na ambata, kwamishinoninsu and members, kuma babu representation. So duk commissioners ɗinsu members ne, duka permanent secretaries nasu members na, duka chief executives na waɗannan parastatal da a ƙarƙashin su duka su members ne na wannan kwamiti. Tun kamin federal government ta ce a koma makaranta 14 ga wata.
Mun ka fara zaunawa muna tattauna hanyoyin da ya kamata a bi domin da zarar an ce a buɗe, to mu mun shirya.
Kun shirya.
Buɗewa ɗaya za mu yi. Wannan shi ya ba mu dama da mun ka buɗe makaranta 14 ga wata. Ban zaton ƙila ko Abuja sun buɗe makarantun ne su ranar da an kashe 4 ga wata. Ban tabbata ba, a tunanina ne kawai.
Wato kusan da a ce ku kenan dai wannan a lokaci da aka sa ko da ya zo a shirye kuke.
Mun riga mun shirya. Ma'aikatar ruwa ta riga ta tanada muna da duka hand washing machines ta hannun ma'aikatar ruwasa. Ma'aikatar environment ta riga ta shirya fumigation, kuma har ta fara fumigating ɗin duka makarantun ne mu da yara za su koma makaranta. Ka fahimci irin wannan system din?
Na fahimta.
So ko da Ministry of Health da kuma State Committee, Task Force Committee on COVID-19 sun shirya muna duka face mask ɗin da muke buƙata da kuma sanitizers ɗin da muke buƙata. Mu a ma'aikatar ilimi mun sama musu yawan ɗaliban da za su koma makaranta da yawan azuzuwan da za a amfani da su da yawan makarantun da za a koma, duk abin da suka buƙata domin shirin wannan koma makaranta.
Masha Allah.
So kuma a halin da muke yanzu, bayan mun yi supervision na makarantun ne da dama kamin a koma, in preparation na komawa, kuma bayan an koma, kuma muna nan mun fara zagaye, mun raba Sokoto kashi bakwai. Kowane kashi mun sa shi ƙarƙashin jagorancin kwamishina ɗaya. Za a fara zagayawa daga gobe a tabbatar da compliance cewa duk makarantun da sun koma, sannan kuma duka kayan da ya kamata su kai makarantun ne da aka bayar domin su kai. Mun riga mun yi meeting da school principal wajajen so kusan so biyu ko so uku. To kayan da an ka rarraba a tabbatar da sun samu isa makarantun ne, kuma spacing ɗin da aka buƙata, kuma a tabbatar da cewa an yi abiding by wannan dokat. Wannan at committee level. Mu a matakin ministry, kamin committee level, mu tun da an ka koma, inspectors namu sun fita, mun rarraba su zonal offices namu, suna can cikin makarantun ne su tabbatar da cewa sun yi putting things in order kamin representatives na main committee Su isa.
su isa. To zan so in san shin wannan tsari, shin ga makarantun nan ku na gwamnati ko su wane tsari kun ka su kuma makarantun nan kamar masu zaman kansu?
Haka ne. Kwamitin nan da na ambata da na ce maka mai girma gwamna ya kafa yana da membership daga ƙungiyar makarantun ne masu zaman kansu. Chairman nasu yana member, kuma sakataren su member ne na wannan kwamiti. Duka meetings ɗin da muke yi tare da su muke yi, kuma zagayen da muke yi duka tare da su muke zagaye. Sannan duk abubuwan da aka samarwa, kaga bari mu yi maganan fumigation. Team namu daga Ministry of Environment masu fumigation na makarantun ne, har da private school suka fumigation. Ni da idona na zo private school wajen uku na isko.
Wanda gwamnati ke yi kuma kyauta.
na Na gwamnati kyauta. Because Malam Altine, abin da ke faruwa, makarantun ne an nasu.
Amma Naku ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
amma yaran fa? To Shine don haka mu mun tabbatar da cewa dole duk gwargwadon hali, ba mu iya cewa mun ɗauke ma private school gaba ɗaya komi, muna iya musu, mu ba su sanitizers, mu ba su face mask, amma dai gwargwadon abin da aka iya affording. To tare da kuma tare muke tafiya, shawarwari, komi tare muke yi.
Masha Allah. To su fa mallamai misali, a ban sani ba ko akwai wani tsari da kuka yi na fahimtar su na irin kila yadda ya kamata a ci abubuwan da ya kamata su yi cikin wannan lokaci.
Kamar yaya?
A misali, tun da yanzu ba irin kamar yadda aka saba ba ne, su kansu mallamai da yara kila sai an fahimtar su abubuwan da ya kamata su yi domin kare kansu.
A ai kaga batun kariyar kai dangane da abin da ya shahi cutar coronavirus, ba a yi confining nashi ga yara ko mallamai ɗaya ba. Ai tunda cutar nan ta fito, da gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kowa da kowa, ana nan ana ta faɗakar da mutane. Yaro ko bai je makaranta ba, ko a gida ai ana faɗakarwa.
Kwarai da gaske.
So ita shi wannan general ne na kowa da kowa. Lalle lalle ga matakai, ko ku 'yan jarida ai.
Kusan kowane minti 10 ko 15 sai an dakata, kuma an tallata ma jama'a yadda za a bi a kare kai.
Ƙwarai da gaske,
Kuma ba shi ɗaya ba, har da special program na ga kuna yi na yara ta hanyar irin animations ɗin nan wanda su yara sun yi fahimta Exactly.
Ƙwarai da gaske, su fahimta irin abin da aka yi.
Na ga duk ana ta yin wannan, but mu dai a level namu, banda wannan abin da ake yi, to su malamai ta hanyar school principals nasu ana sensitizing nasu
Masha Allah.
Akan matakan ƙarin haske game da matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma su malaman, kamar yanzu a cikin aji, ba kawai malami zai zo shi bita karatu ne shi fita ya tafiya ta ba, a'a, akwai malami zaune wanda shi kula yake da yara. Yaro ba zai tashi ta inda wani yaro dan uwa ne ba shi an sako da pencil na.
Masha Allah.
Yaro ba zai tashi shi wata hulɗa da yaro, kuma ga spacing tsakani da nisa. So wannan shi aikin su ko sanda banda malamin da karantarwa cikin aji, akwai wani malamin da azzauni shi aiki ne kula da mu'amala ta yara.
Kuma yanayin yara Gaskiya ne.
Exactly, wannan shine.
To masha Allah, ga alamu dai kusan kun yi tsare-tsare kuma kun shirya mabuɗe makarantun ne domin rubuta wannan jaraba.
Insha Allah.
Ba mu sani ba a wannan gaba ko akwai wata buƙata ko kira ga uwayen yara ko kuma 'yan makaranta.
Eh, ƙwarai da gaske, Alhaji Altini. Wato ai wannan matsala ba matsala ce wadda gwamnati ita kaɗai za ta iya yi ba. Matsala ce wadda ka buƙatar sa hannun kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Kuma gwargwadon hali ana ƙoƙarin sensitizing mutane, kamar a wajen abin da shahi sha'anin ilimi. Muna ƙoƙari musamman ƙungiyoyin SBMCs da ƙungiyoyin PTAs da masu faɗa aji a cikin al'umma. Muna jawo hankalinsu. Kuma ko yanzu ina ƙara jawo hankali cewa ƙoƙarin da suke yi, don Allah su ƙara na faɗakar da mutane game da matsala da kuma haɗarurrukan da tattare da wannan curuta da kuma irin gudunmawar da ya kamata su basuwa.
Gaskiya ne.
Ɗauki misali, na ce mun tanadi kuma mun ba su makarantun ne face mask. Mun ba da hand sanitizers, abin wanke hannu.
Abin wanke hannu da sauransu.
To amma menene laifi in yaron ka zai hito ya gida, kai ka sai mai guda ka sami shi?
Gaskiya ka taimaka.
Ka taimaka.
Kwarai da gaske.
Yau, to irin wani kowa na da gudunmawar da ya ka iya basuwa domin a tabbatar da cewa wannan matsala an ga baya gare ta. Wannan shine.
Na tabbatar da cewa koyaushe idan ana maganar jihar Sokoto, an ga cewa jiha ce wadda gwamnatinta tabba mulki, tabba harkar karatu muhimmanci sosai sosai. To zan so in san, shin ya kuke son ganin ilimi a jihar Sokoto nan da shekara 4?
Wato kamin yanzu, duk lokacin da ake zancen sha'anin ilimi a arewa ko a Najeriya baki ɗaya, sai ka ga ana sa jihar Sokoto cikin jihohin da an ka bari baya wurin sha'anin ilimi. Wannan abin takaici ne. Kuma wani abu na wanda idan ana son a gaba gare shi, dole sai an yi tsaye, ita gwamnati ta yi tsaye, kuma al'umma baki ɗaya su ma sun yi tsaye, kamar yadda ne ta sha faɗa wurare da dama cewa gwamnati ita kaɗai, ba a Sokoto ba ko a arewa ko a Najeriya, duk duniya babu wata gwamnati wadda ka iya alfahari ta bugi ƙirji ta ce ita kaɗai tana iya biyan buƙatocin sha'anin ilimi kacokam.
tana iya komi,
Ba gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Ba ta dai yayin da taka iyakacin ƙoƙarinta. To su kuma ƙungiyoyi masu hannu da shuni, kamfanunnuka da sauransu, kowa shi kuma ya ba da tashi gudunmawa. Talaka wanda bai da kokobo na da gudunmawar da zai basuwa ga ci gaban ilimi. Because idan sahiya ta yi, ka tabbatar da ka tada ɗanka, ka shirya shi cikin lokaci, ka tabbatar da ka tura shi ya je makaranta, ai ya gudunmawa.
Cikin lokaci. Ka taimaka.
Ka taimaka. Balle ma yanzu da a hankali muke son mu mai da kula da sha'anin ilimi ma ga iyaye ta hanyar SBMCs.
Gaskiya ne.
Su kula da yaransu, su adda yaransu, su adda makarantarsu, su adda al'ummarsu. To su kalla su gani idan akwai wani malami wanda bai da ɗabi'u masu kyawu.
Na karantarwa, ko kuma yana lalata yaransu, ko kuma bai san abin da yake ba, sai su yi tsaye sa a canza musu shi. Idan suna da wani shugaban makaranta wanda yana lalata sha'anin karatu, ba wani ci gaba ga sha'anin karatun yara, kuma sai su yi tsaye a canza so that kula da yanda karatu ka tafiya a makarantar kacokam yana ga hannunsu. Right Honorable Aminu Waziri, lokacin da ya zo, sai ce to shi yana ganin abin da kawai an magani for the period of time da yake as gwamna na Sokoto State, bari ya yi declaring state of emergency on education a jihar Sokoto. Bayan da ya haka nan kuma sai ya zo ya ce duka proceeds da aka samu, duka abin da an ka samu na kuɗaɗen da za a tarawa domin gudanar da sha'anin ilimi, ta kowace hanya an ka samu su, ya ce to za a yi kwamiti ƙarƙashin jagoranci Mai Martaba Sarkin Musulmi. Waɗannan kuɗin kai tsaye ba za su shiga cikin aljihun jihar Sokoto ba, a'a, cikin aljihun wannan kwamiti za su shiga, kuma ba a da buƙatar neman approval ɗinai kamin a fidda kuɗin nan, domin a kauce duka wani unnecessary bureaucratic procedure. Ba sai an tuntuɓe shi ba. Wannan kwamiti, in ka shiga yanzu cikin jihar Sokoto kaga ayyukan da kwamitin nan ka yi, wallahi abin alfahari ne.
Masha Allah.
Ginonin su ma musamman in ka kalle su, ginonin da kila tun Turawa na mulki ƙasar Garba da mana ginoni masu aminci irin waɗannan ginonin. So the idea shine, sannan in ka aji wannan, zuwa yanzu mun mai da kusan 1 million out of school children a makaranta.
Kamar miliyan 1 waɗanda ba su
yara waɗanda ba sa karatu, suna gararan ba bisa tituna. Mun maishe su makaranta.
Kun rage miliyan 15 ɗin can da aka arewa.
Yanzu.
To Honorable, ina ganin dai kila sai mun samu lokaci wata rana mun leƙa mu dibi irin nasarorin da ma'aikatar ilimi ko kuma gwamnatin jihar Sokoto ta cimma a gehen ilimi. Yau dai, kamar yadda kuka lura, masu kalmar sauran mu, mun tattauna ne akan kalubalen buɗe makarantu domin rubuta jaraba a arewacin Najeriya, inda kuma yau muka tattauna tare da kwamishinan ilimi na jihar Sokoto, wato Honorable Alhaji Muhammadu Bello Abubakar Gwiwa.
Honorable Alhaji.
To Honorable, muna godiya ƙwarai da damar da ka bamu. Sunana Altine Basakwace. Kamar da kuka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a kowane sati. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani abu wanda ya shahi arewacin Najeriya mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake, gobe da labari.